Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Kamar da kuke gani, mun kai ziyara a wannan gari mai albarka, garin Kano. An ce Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da mi ka zo an fika. Kuma kamar da muka alƙawalanta muku can baya, za mu zo gidan wannan baba gwani, Gwani Alin Dawanau. To wancan lokacin Allah bai kaddara haɗuwar mu ba saboda wasu dalilai. To amma dai yanzu ga mu gashi, insha Allah za ku ji tattauna tamu za ta kasance. Baba Gwani, mu ne maka barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma ina ansa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To baba Gwani, ita wannan huskai ganiyun ce ana ta'arif, ba ta buƙatar ko a yi suna ko a ce tare da wani ake. Kawai duk wanda ya gani ya san muna tare da Baba Gwani ne. Baba Gwani, ya lamarin Qur'ani, ya soyayya Qur'ani, ya kuma ya kamata mu almajirai mu so Alƙur'ani, ya ya kamata mu riƙe Alƙur'ani? An ce Alƙur'ani a ciki akwai kuɗi, akwai gida, akwai duniya, akwai lahira, akwai aljanna.
Shi ne fa. Duka. Haka yake.
Baba Gwani, mai Qur'ani?
Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi Alqur'ani littafin Allah ne wanda Allah ya saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam. Ya saukar da shi kuma ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don ya zama jagora a rayuwarsa ta kowane fanni gaba ɗaya. Wannan shine Alqur'ani.
Na'am. Gwani, wani lokaci ana ganin 'yan tsangaya suna yin ƙur'ani har kamar ya wuce lissafin hankali. Ma'ana za ka ga mutum yana yin karatu, wasu sukan kirara su ce ɗan tsangaya na karatu tamkar wani mala'ika. Wata hanya ake bi ƙur'ani ya yi wannan mannuwai da zuciya kuma da ƙwaƙwalwa a dinga yin shi haka?
Ta Laraba suka ce wa kaifala.
To wa kaifala.
Ya za a yi haka ba zai yiwu ba. Da taimakon Allah. Ko mutum ya bada rayuwar shi gaba ɗaya don Alƙur'ani. Duk wanda ya bada rayuwar shi gaba ɗaya kawai don Alƙur'ani. Ai kuma lallai wannan taimakon na Allah zai same shi. Mutum ne zai rubuta thumuni ɗaya ya biya shi wani 100, wani 200, wani 300, wani 500, wani 1000, gwargwadon fahimta da himma. Ya haddace, sannan ya dawo ya yi rubu, wani ya biya 100, wani 200, wani 300, wani 500, ya sauka. Sannan ya dawo yana yin nusuf, wani ya biya 80, wani 70, wani 100, wani 150, ya sauka. Ya dawo ya ƙarasa rubu, ya biya 150, 200, 300, 500, ya sauka, ya ƙara dawowa. So da bai lissafa cewa bari in sauri in gama in je in ɗora da karatun makaranta ta in yi digiri ba, babu wannan lissafin gaba ɗaya a gaban shi.
Wai yanzu Gwani, a zama guda akwai mai karanta allo sau ɗari biyar?
A ba zama ɗaya ba, zama ɗaya zai yi ɗan nauyi.
Akwai mai karanta
Ba ma korewa, amma dai zai yi nauyi.
Amma akwai mai karanta sau 100?
A zama ɗaya?
100, 80, 70.
Waya zama ɗaya?
Eh.
Ko ni ma ai zan iya yi.
La hawla.
Na yi baya kuma zan iya yi. Zama ɗaya ba?
Allah ƙara Allah ƙara lafiya wa Gwani.
Na yi baya kuma zan iya yi.
Wani lokaci zaka ga mutanen duniya sukan yi challenging ɗin almajiranci, ko in ce challenging ɗin bara.
Na gane.
Menene almajiranci, menene bara, kuma menene tsangaya?
To alhamdulillah. Ita tsangaya dai wani guri ne a dunkule wanda ake koya mutane Alƙur'ani cakuɗar tarbiyya. Shi ne tsangaya. Ana koyar da Alƙur'ani tilawatan, ɓangaren tilawa da ɓangaren yadda ake rubuta shi da yadda ake sanin komai na Alƙur'ani, da kuma a cakuɗe da tarbiyya ta addinin Musulunci. Wannan shine tsangaya. Shi kuma almajirci wani abu ne wanda yake tsoho, ba yanzu aka fara almajirci ba. Sahabban Annabi, Allah ya ƙara musu yarda, ai su ne farkon almajirai ai ko?
Amin saboda.
Shi manzala sallallahu alaihi wasallama ai shi ne farkon alaramma.
Su kuma su ne farkon almajiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan makarantar ita ce farkon tsangaya ai. Annabin rahama an aiko shi ne kadai don ya koyar da Alƙur'ani. Ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, sai ce kuma wa anatlu alquran. Kenan umirtu an akuna minal muslimin farko kenan. Sai kuma ya ce wa umirtu kenan adafi akan wancan, ce wa umirtu an atlu alquran.
Wauta zama ta adafi kenan.
Yau adafi akan waccan jumla din. Sai ya ce an mun umarni kuma in yi tilawa. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin qira'a da tilawa. Qira'a tana yiwa da kalma ɗaya, amma tilawa dole sai an haɗa kalmomi sannan ake cewa tilawa. Kenan wannan abin da ake a tsangaya shine aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine almajirci. A kai mutum makaranta daga gidansu zuwa wata makaranta, ko kuma shi ya kai kanshi daga gidansu zuwa wata makaranta, ko ku a ɗauke shi daga wani gari zuwa wani gari, an kai shi ne don ya koyi Alƙur'ani, ko ku shi ya ɗauki kanshi daga wani gari zuwa wani gari don ya koyi Alƙur'ani. Wannan shine almajirci. Ai kalma ce balarabiya, almuhajiri, ai daga nan ne. Alladhi hajara min baitihi ila baladin akhar, wanda ya tashi daga gidan shi ya tafi wani gari daban don neman Alƙur'ani. Wannan shine almajiri, almuhajiri.
To shine muka maida shi almajiri.
Shine muka ce almajiri saboda Bahaushe yana ikhtisari, yana tattakaita abubuwa. To kenan ashe almajirci ashe ma tsohon abu ne, ba ma sabo ba ne ba. Ashe da kaga alaramma a zaune, to ka sifanta kujerar Annabi Muhammadu ce yake a zaune sallallahu alaihi wasallam.
Magana lalle.
Da kaga wasu a kewaye da aramma ana darasu, ka ce wannan kujerar Sayyidina Umar ce, wannan kujerar Sayyidina Abubakar, wannan kujerar Sayyidina Uthmanu, wannan kujerar Sayyidina Ali, ala ai amana gwargwadon yadda suke. Wannan shine amana kenan almajirai. Ita kuma tsangayar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita ce maimakon wannan tsangayin namu ne yanzu, su ne kifin irin wa'yancan. Hatta manufa a haɗe take. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajr, sai ce illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Baya neman a biya shi in ya koyar da Qur'ani, dan Allah yake yi. Sai dai ka kawo kace gashi, ce to alhamdulillah wa salli alaihim, sai sa albarka. Saboda mu ma tsangaya ba ma ce a ba mu komai, dan Allah muke yi. In ka kawo kace gashi 1000, miliyan 100, ko ma me kawo mana za mu an samu sa aljihun mu ce kawai, ka taimaka Alqur'ani. Mu ko mu ne hidiman Qur'ani, sai mu ɗauka mu amfani da shi.
Baba Gwani, Baba Gwani, akwai mutanen da suke ɗaukar 'ya'yansu su raba su da gari su kai su wurin alarammomi.
Wannan shine tsangaya.
Idan misali kamar mu yanzu da muka ɗauki yaran mu muka kawo su, muka rabo su da Katsina, muka kawo su nan don neman wannan babban rabo.
Alhamdulillah.
In aka ce yanzu ka ba mu shawara wace hanya za mu bi 'ya'yanmu su samu Ƙur'ani, me za ka ce? Shin 'ya'yan ne za mu dinga ma hidima, ko malaman ne za mu dinga ma hidima, ko shi karin kanshi Alƙur'anin za mu dinga ma hidima? Wace hanya za mu bi wa'annan yaran su samu Ƙur'ani, da ni da sauran 'yan uwa na waɗanda duk sun kai 'ya'yansu sauran garuruwa?
Yawwa. Akwai wani abu da yake a hankalce. Idan mutum yana so ya je gurin wani minista a yi mai alfarma, ai duk yan ofis ɗin ministan nan yawanci sai an musu wani abu na alkhairi. Ka sani, na sani, ya sani.
Haka, na'am.
Yawwa, to saboda haka wannan ne yake son Alƙur'ani a wajen Allah yake, kuma Ƙur'anin nan shi ke bayar da shi. Shikenan, wannan mai koyarwar shi zaka damu kai mai hidima. Sai kuma duk inda kaga wanda ke da alaka da Qur'ani kai mai hidima. Shi kuma Allah tun da shi ke bayarwa, ka yi wa malamin ɗanka hidima dan Allah, dan Alƙur'ani. Ka tadda wani malami a wani guri, kai mai hidima dan Allah, dan Qur'ani. Kaga wannan aikin Allah ne zai yi shi, sai kuma kace kai ma zaka dan yi wani abu gwargwadon ka. To shi kuma Allah sai ya ma karamci irin nashi, sai ga ɗanka ya taso ɗan baiwa wani iri, a rasa a ina ya samo, ashe kai ne ka gina mishi wannan abun na alkhairi. So daga duk wanda ke so ɗan shi zo makaranci, wani zai iya ce ai dan ni alaramma ne ina so a min hidima. Ba matsala ba ne dan na ce a min hidima, domin manzala ya mana stamp, ba zan ce ya mini ba, amma yau makaranta stamp. So daga ni ma makarancin Alkur'ani ne, dan kai mini ba wani abu ba ne ba. Lalle in zaka yi makaranta hidima, Allah zai ma karamci akan abin da kake da shi kake nema na kan ɗanka dan ya karatu. Amma kulawa da ɗa, a riƙa bashi wani abu na alkhairi dan tallafawa, wannan abu ne mai kyau. Amma muna ba da shawara, in dai burin ka ɗanka ya dawo ya zama mai tsangaya, to kar ka ɗauki nauyin rayuwar shi 100%. In zai ci 30,000, wani watan miƙa mai 5,000, wani watan ba shi 10,000, wani watan ka mutsuke kar ka bashi. Me kake koya mai? Idan ya dawo tsangaya zai zo. Tsangaya ba gurin neman kuɗi ba ne, gurin haƙuri ne. Idan bai saba da waccan rayuwar ta zaman haƙuri ba, ba zai iya jurewa ba, zai kama nema nema gurin mutane, a taimaka mai, a taimaka mai.
Wannan kuma ya zuba mana da mutunci a halin tsangaya. To wannan shine abin da muke kallo. Duk wanda ke son ɗan shi karatu, ya ɗora shi akan wannan tsarin, insha Allah zai ci nasara.
Gwani, an sani cewa Baba Gwanin Alin Dawanau ya shahara akan ƙira'at na Alƙur'ani.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Wata shawara gare ka ga sauran 'yan uwa makaranta da cewa su biyo irin wannan tsarin, tunda a cikin wani faifan bidiyon ka kana cewa baka ce ka iya duka ba, amma dai insha Allah in dai abin da ya shafi ilimi ne na Alƙur'ani ko ƙira'at, in Allah yadda za ka yi iya ijtihadin ka akai, ko da wata sabuwa za ta zo yau, za a yi ƙoƙari a ga an koye ta. Me shawarar ka akan sauran 'yan uwa almajirai akan idan mun gama diddirza allo kuma mu koma mu kama wa'annan ƙira'at da sanin abubuwan da suka shafi Alƙur'ani?
Ainihin Qur'ani ne tsoro yake bai.
Gwani, duk sanin nan da aka yi mai.
Kai kai kai, sha'arin Qur'ani akwai ban tsoro.
Na'am.
Akar makalla, ka niƙe tilawa, ka zo ka riƙe baƙi, ka san wannan sin ne, bakin ka ya riƙe shi ya zuƙe shi ke cinye mana lokaci ai.
La hawla wala quwwata.
Wallahi dukkanmu akwai himma a zuciyarmu fiye da lissafi. To amma kafin a ce an niƙe Ƙur'anin ya bi jiki, shekaru sun ja, ko kuma uzurruka na rayuwa sun yawa, shi sa da yawa ba za mu iya ba.
La ilaha illallah.
To amma wanda suke da dama ai suna yi. Ga gwani Saminu, duk abin da ake zai iya yi. Gashi kuma yana yi kuma ya yi. So da akwai irin su da yawa 'yan baiwa wanda suke da himma suna yi. Abin da muke dan ƙara faɗi, dole kuma za mu faɗa, sai dai su yi haƙuri. Su masu baiwan nan idan suka je suka karanto karatu a zamanin zamani kenan, bayan sun riƙe Qur'ani suka shiga Zamaniya ne, ba Nizamiya wa zamaniya.
Nizamiya. Nizamiya. zamaniya. Allah ya taimake Allah ya taimake
Na taɓa gyara wani ɗan jarida. Na ce idan ka ce tsangaya, ba ma'ana kenan nizamiya ita ce ta aji ko?
Na'am.
Kenan wannan kishiyar ta fa ghairu nizam kenan, formal da informal.
Informal, gaskiya.
Nace wannan kalma za ta harbi hakan sabon annabi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kenan tsarin mu ba tsari.
Ba tsari.
To irin wannan tsari kuma shi ake a zamanin sahabban annabi. Kaga kenan an soke su. Shi yasa amma zamaniya, ma'ana karatun zamani.
Zamaniya. To ni ma na riƙe daga masu kallo a biyo ne duk inda za a ji ta, Allah da a zamaniya ta za a ji ta.
Karatun zamaniya ba nizamiya ba.
Na'am.
Wannan yana da alaƙa da aqida ne. Banda cewa abu a aqida, domin me da ka ce wannan tsarin na tsangaya a rubuta, a je a yi darasu a koya, ka ce wannan ghairu nizam ne, to wannan zai faɗa hakan sabon annabi, ka soke su. So daga wannan karatu ne zamaniya, ka karanta, ka zauna aji, a yi jarabawa, a baka certificate ka ci. To duk wanda ya je irin wannan, muna neman har nan ma dama na yi wannan bayanin, muna ne gwani sabon ma gashi ya faɗa da su, muna neman alfarma duk wanda ya dawo da Allah ya taimaka mana, musamman 'ya'yan gwanaye da 'ya'yan alrammomi wanda ake darasin allo a gidansu, dan Allah su taimaka su yi haƙuri su dawo kan kujerar mahaifinsu su zauna. Mu kuma ni ne farkon wanda zan fara sa allo. Wallahi zan sa allo in aje dan in koyi ilimin Alƙur'ani a gurinsu, amma a allo a cikin Ƙur'ani in rubuta allo, a zo a ce min alhamdulillahi, wannan alhamdu a ce min mubtada ne, lillahi a ce wannan khabar ne. Haka irin wa'annan abun a yi mana dalilin mai muka ce haka, za a ce ai ba a yi, a'a mu za mu iya yi.
Wai yanzu gwani kana ganin akwai zaka iya ƙara sa allo gaban wani yanzu?
Saboda Man ana wane ne ne yanzu nan dai wani ya je Misira yau karatu ko Sudan, in gan shi da tarbiyya ta Alƙur'ani, in gan shi kuma ba mana dan Allah ya kayan shi, za a ce wa ke gane mutum ya dan Allah? A muna gane daidai gwargwado. Ai Yawa, akwai abin da ake ganewa.
Ana yaki na tace.
Idan ka ajiye almajirai gaban ka kace kawai kowa zo in koya mai dan Allah, wannan dan Allah yake. Amma ka zo ka ce a'a, dole in ba a biya ni ba zan kori mutum, a maka lai ba sai an gaya maka ba, ba ka buƙata a gaya maka wannan. Eh, wannan ba sai an faɗa ba. To kaga duk wanda ya zauna a kujerar baban shi yana koyawa, kuma ka tabbatar da ilimin Qur'anin nan, ya iya qira'atu sughra ashar, ya iya ashar al-kubra, ya iya ulum na rasmu, ya iya adul ayi, ya iya duka. Wallahi za mu je mu sa allo a gaban shi. Na yi wani abu nake cewa da Allah ya yi ni a Misra a yanzu, alhamdulillahi la fakhara. Da a Misra nake ga malamai masana ilimin Qur'ani, wallahi duk abin da ake koya sai mun koyi shi, ko menene kuma sai mun ƙura abin, sai mun kai ƙarshen shi. Amma mun taso garinmu babu wannan ilimin, amma iya abin da muke da shi wallahi daidai gwargwado ana yi, za a ci gaba da yi, kuma gashi ana yi muna gani. So da haka ba wani abin nan ba ne ba, duk wanda yake da dama wallahi zai yi. Duk wanda ya samu dama, ga gwani Saminu ya yi karatun shi a lokaci kuma ya shiga ya yi duk abin da zai yi. Akwai ire-iren su ɗaiɗaiku, wannan ba su da yawa gaskiya, saboda uzurinmu na Ƙur'ani bai cika barin mu a ya faɗi har a gama kaza, a gama kaza, gaskiya lokaci ya ja.
Ana gama kuma ga kolawa, ga garada, kaga sai ga abu yayi yawa.
Gwani, abu na biyun ƙarshe, wata shawara za ka bada game da abin da ya shafi shiga ilimi na zamani, ma'ana ilimin boko, ga 'yan uwa almajirai a lokacin da ya zama sun samu abin da suka samu a Ƙur'ani, tunda ka ce Ƙur'ani yana baka tsoro, wato kenan dai shi ba za a gama ba, har a mutu ba za a gama ba. Kaga in ka gama wannan zaka faɗa wannan, in ka gama wannan zaka, to kaga ba za a gama ba. In mutum ya samu abin da ya samu, wata shawara gare ka game da ilimin boko ko a ce sauran ilimai?
Shawara ta shine, idan mutum ya karatu madaidaici, ma'ana ya san Ƙur'ani baƙi da wasali da tilawa, amma madaidaici ya a to in yana da ra'ayi ya shiga kasuwa ko ya shiga karatun boko ko ya shiga ko ina, in yana da ra'ayi zai iya shiga, ma'ana ya yi karatu ne mai matsakaici. Amma ina ba shawara ga duk wanda ya zama mahiru makarancin Alƙur'ani, to ya tsaya ya mana darasu, ya koya 'ya'yan mu Alƙur'ani. Wannan shine ya fi a wurin shi. In dai ka zama mahiru, ka san Ƙur'ani baƙi da wasali da tilawa, zaka ce a gyara nan, a gyara can, a gyara can, a haɗa can, kar a yi can, kar a yi can. Ina ba da shawara, Hatta makarantar ajin da ake koyan Arabiya, kar ka shiga cikinta.
Kakka tai sun ga kusa gari. La hawla wala quwwata.
Ka zauna ka koya wa mutane kan me da can me. Wallahi ya fi duk inda za ka je, duk komai za ka yi bai kai wannan ba. Ni wannan shine shawara ta, amma ba kowa ba, ga duk wanda ya zama mahiru masanin Qur'ani, baki da wasali, tilawa, zai ce a soke nan, ba haka Allah ya ce ba, ga yanda Allah ya ce, a raba nan gurin, ba a rabe yake ba, a haɗo can, a jona a can. Inda za ka iya wannan, to ina baka shawara ka zauna tsangaya ka koya Qur'ani, ka koya mutane Alqur'ani dan Allah. Wallahi Allah zai tsaya ma, sai ka ba wa'ancan masu karatun, sai ka ba su buhun shinkafa wata rana.
Jamilu Boshe suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da Baba Gwani, Gwani Alin Dawanau. Baba Gwani, abu na kusan ƙarshe. Wata alaƙa ke tsakanin alarammomin Katsina da Alhaji Abdulaziz Audun Malam?
To alhamdulillah, lalle wa'inda muke yawan gani a gurin alaƙa ce ta Alƙur'ani. Shi Alhaji Abdulaziz Abdul Malam, lalle mun fahimci yana son Alƙur'ani, domin duk sanda muka je mukan ga makaranta a gidan shi suna karanta Ƙur'ani, mu ma an gayyace mu don mu karanta Ƙur'ani. To sai na gano akwai son Alƙur'ani da son makaranta Alƙur'ani a jikin Alhaji Abdulaziz. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, saboda To yanzu ga Gwani, kai ma dai ba za mu roƙe ka magani ba.
Wannan shine abin da na fuskanta.
Amma a ƙarshe, tunda Gwani ya yi mamu ayoyi a cikin Suratul Kahfi, kai kuma da Balarabe tilawan nan, ka taimaka kai mamu ko da aya 5 cikin Yasin, kaga shikenan, da can da can an haɗa sai su haɗe kenan.
Aya 5 za a yi ko?
Sai a yi ta a matsayin hadiya ake cewa ko ga Alhaji Abdulaziz Audu Malam.
To Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة ياسين، مكية وهي 82 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. الحمد لله.
In nemi alfarma a ƙara 5.
Eh. To. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. الحمد لله، الحمد لله.
Masu kallo, mutanen nan dole in ƙyale su in bibiyar su, dan in ba haka ba wallahi akwai matsala. Za su iya sa in aza bindiga ta, in tattaro kana da akwati na in yi wurin su, ni kuma so nake in ja su.
Shi ne.
Baba Gwani, Muna godiya, Allah ubangiji saka da alkhairi.
Amin.
Da fatan in muka sake neman wata dama za a bamu. Dan akwai tambayoyi fal cikin ciki na.
Wannan mai sauƙi Allah. Eh, ƙwarai.
Amma saboda lokaci, mun gode.
Kuma akwai ansoshi da
Allah ya.